Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Haka dai Sarki Lafais ya ci gaba da tunanin amsoshin waɗannan tambayoyi guda biyu, amma ya kasa baiwa kansa amsa. Kawai sai miƙe tsaye da sauri ya faɗa cikin turakarsa domin ya yi bincike a cikin halar tsafinsa. Kashe gari da sassafe Yarima Jamnas ya biya kuɗaɗen kayan abincin da ya siya, sannan ya sa aka kasa kayan a kasuwa. Aka rinka sayar da su a kan ƙanƙanin farashi irin wanda ba a taɓa yi ba a kasuwar. Nan take kuwa jama'a suka yi ta siyan kayan abincin cikin matuƙar farin ciki. Ya zama na cewa babu talakan da bai mallaki abincin da zai ci ba a gidansa ba na tsawon watanni. Nan fa jama'ar gari suka rinka kawo wa Yarima Jamnas ziyara har masaukinsa suna yi masa godiya. Kai ba ma 'yan gari ba, hatta baƙi sai da suka rinka yin tururuwa a gidan nasa suna gaishe shi gami da yi masa godiya. Har sai da ta kai cewa an hana mutane zuwa kusa da shi don tabbatar da tsaro. A ranar da aka ɗauki wannan mataki ne wani bafataki wanda ya kasance matashin saurayi mai ƙarfin arziki ya zo ya buƙaci ganin Yarima Jamnas. Kallo ɗaya mutum zai yi wa matashin ya gane cewa ya cika tajiri, domin hatta zobunan da ke hannunsa na lu'u-lu'u ne. Dakarun da ke tsaronsa da dukiyarsa kuwa sun kai su 1,000. Shi dai wannan bafataki shi ne ya fi gaba ɗayan fataken garin siyan kayan abincin da aka zabge farashinsu, domin aƙalla ya siyi sama da buhu 600,000, amma sai aka ce ba a yadda ya fitar da sama da rabin kayan ba daga cikin birnin na Madahuzar ba, sai dai ya kasa su a kasuwa ya sayar. Bisa wannan dalili ne ya zo neman alfarma wajen Yarima Jamnas. Har dakarun Yarima Jamnas sun fara wulaƙanta wannan attajiri, suna shirin yi masa korar kare. Sai ga Yarima Jamnas ya fito daga cikin turakarsa. Ko da ya arba da wannan bafataken ya ga ana yi masa korar kare, sai daka wa dakarun nasa tsawa suka nutsu. Jamnas ya taho gaban bafataken ya ƙare masa kallo sama da ƙasa cikin natsuwa, sannan ya ce, "Waye kai kuma daga ina ka fito?" Ko da ji wannan tambaya sai bafataken ya rusuna ga Yarima Jamnas ya kwashe gaisuwa, sannan ya ce, "Sunana Attajiri Zayyasu bin Maukub, na fito ne daga birnin Hairul Salas. Babu wani ɓangare na duniya wanda ba na zuwa fatauci. Ka sani cewa a halin yanzu ana fama da fari da yunwa a can wani ɓangare na ƙasashen baƙaƙen fata, har ta kai cewa ƙananan yara da mata suna mutuwa saboda yunwa. Bisa wannan dalili ne na zo nan ƙasar na sayi wannan kayan abinci na kai can nahiyar domin na ceto rayukan miliyoyin al'umma." Ko da attajiri ya zo nan a jawabinsa, sai jikin Yarima Jamnas da na dukkan jama'arsa da na jarumi El Najib ya yi sanyi, suka kamu da tausayi. Nan take Yarima Jamnas ya rubi attajiri Zayyasu ya ce, "Na amince ka ɗauki hajarka ka tafi zuwa wancan nahiya don ceto rayuka. Idan kuma kana buƙatar ƙarin kayan zan baka. Amma kafin ka tafi ina so ka sa a zana mini taswirar hanyar da za a bi a je wancan nahiya da suke fama da annobar, saboda yana daga cikin burina na gano matsalar da take haddasa annoba da fari. Shin ka san dalilin da yasa ake yin fari da yunwa a wannan nahiya da za ka je?" Ko da jin wannan tambaya sai attajiri Zayyasu ya yi ajiyar numfashi gami da sunkui da kansa ƙas, sannan ya ce, "Akwai jita-jita da yawa akan al'amarin. Wasu sun ce wai wani boka ne ya haddasa matsalar, wasu kuma sun ce wata runduna ce ta dakarun sumami ta ci ƙasashe da yawa a yankin ta kwashe arzikinsu." Ko da ji wannan batu sai jarumi Jamnas ya yi farat ya ce, "Shin ka san yanayin shugaban dakarun 'yan sumamen?" Zayasu ya ce, "Ban sani ba, amma zan yi cigiya a cikin jama'ata, idan da wanda ya sani zan aiko maka da komai a rubuce kafin na bar birnin nan. Lallai ina da buƙatar ƙarin abinci ko da buhu 200,000 ne. Ka je ka gamu da hadimina mai kula da kayan a can kasuwa ku gama." Ko da jin haka sai attajiri Zayasu ya kamu da tsananin farin ciki, ya zube a ƙasa gaban Jamnas yana godiya. Shi ko Jamnas sai ya kama kafaɗunsa ya tashe shi tsaye kuma ya raka shi waje har inda keken dokin yake suka yi bankwana ya tafi. A can rumfar da su Sarki Lafais suke kuwa, yayin da aka zauna sai Sarki Lafais ya dubi sarkin kasuwa ya ce, Yau abin da nake so na siya shine mata bayi kimanin guda 1,000 waɗanda shekarunsu ba za su gaza 18 zuwa 30 ba. Kuma dukkaninsu ina son su kasance lafiyayyu masu kyawun sura ta jarumta. Ba na son gajiyayyu ko nakasassu. Ko da jin wannan batu sai sarkin kasuwa ya cika da mamaki kuma ya yi shiru yana tunani. Daga can kuma sai ya dubi Sarki Lafais ya ce, babu inda za a sami irin waɗannan bayi face a can birnin Dalkas. Daga nan zuwa can tafiya ce ta kwana 6, kuma a gaskiya za a samo su ne akan farashi mai tsada domin ana kawo su ne ta cikin jiragen ruwa daga can birnin Misra da birnin Kisra. Aƙalla kowace baiwa guda ɗaya farashinta zai kai dinare 20,000, kuma kowace sai an biya mata dinare 3,000 na kawo ta nan birnin daga birnin Dalkas. Saboda tsadar hanyar ana kashe kuɗi wajen ciyar da su da shayar da su game da ba su tsaro, kasancewar hanya ce ta sahara mai wuyar sha'ani, kuma ga yawan 'yan fashi runduna-runduna a ɓoye cikin dazuzzuka. Lokacin da sarkin kasuwa ya zo nan a jawabinsa, sai Sarki Lafais ya murmushi ce, kuɗi da tsaro ba matsala ta bace. Jaruma Hizilet za ta lura da hakan. Yake Hizilet, ki je ki shirin wannan tafiya. Abu Damsur da dakarunsa guda 1,000 za su yi miki rakiya a cikin wannan tafiya. Zan yi zaman jiran ku, kada ku wuce kwanaki 15 ba ku dawo ba cikin nasara. Ko daga faɗin hakan sai Sarki Lafais ya sa aka kawo masa dokinsa ya hau. Sauran dakarunsa suka rufa masa baya, ya fice daga cikin kasuwar, ya nufi hanyar da za ta mayar da shi masaukinsa. Ita kuwa jaruma Hizilet sai hankalinta ya dugunzuma ainun bisa jin cewa yanzu yanzu za su yi wannan tafiya, alhalin ba ta gama tattaunawa ba da Yarima Jamnas ba akan abubuwa masu muhimmancin da take son ta sani daga gare shi. Nan take ta ayyana a cikin ranta cewar ta kowane hali sai ta gana da Yarima Jamnas kafin su tafi birnin Dalkas siyo bayi. Shi kuwa sarkin kasuwa mamaki ne ya turnike shi da ya ji cewa Sarki Lafais ya tura birnin Dalkas domin a siyo masa mata bayi guda 1,000 lafiyayyu masu ƙirar jarumai, saboda bai san abin da yake son ya da su ba. Nan take ya yanke shawarar zai saci jiki ya je ya sanar da shugabannin birnin wannan gagarumin shirin da Sarki Lafais ke nufin aiwatarwa. Lokacin da amarya Nasmirat ta zo daidai nan a labarin da take baiwa Sarki Ram, sai ta shiru ga barin zancen bisa jin cewa Sarki Ram ya fara yin minshari. Ashe barci ne ya sace shi, saboda barcin ya ci ƙarfinsa tuntuni. Yana ta gyangyaɗi kuma ga laushin cinyoyinta bisa kansa da ke kai. Ko daga nan haka sai ta ɗauke kansa daga kan cinyar tata ta kwantar a kan matashi, sannan ita kuma ta kwanta a ƙasa. Al'amarin sarkin yaƙi kuwa, tun da Sarki Ram da amaryarsa Nasmirat suka shiga cikin turakarsu, hankalinsa ya dugunzuma ainan, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Nan fa ya rinka kai kawo yana tunanin hanyar da zai bi ya sace Sarki Ram ba tare da kowa ya gan shi ba. Ya ɗauke shi daga cikin gidan sarautar gaba ɗaya a sarance ya kai shi can inda Boka Aulat ya umarce shi. Amma sai ji wata zuciyar ta daka masa tsawa tana mai cewa da shi, wai shin baka da hankali ne, ko kuwa kai Boka Aulat ya maishe ka sakarai mara wayo ne? Idan kuma so kake yayi amfani da kai wajen yin juyin mulki fa, tabbas idan asirinku ya tonu hukuncin kisa ne a kanka. Ko da sarkin yaƙi ya zo nan a tunaninsa sai ya sauya shawara ya ce, tunda dai ni ina da ikon shiga har cikin turakar sarki, bari na je na leƙa su ta cikin ƙofar makulli daga halin da suke ciki. Idan har sarki ya gama tarawa da wannan amarya tasa, shikenan ba mu da wani zaɓi face mu rungumi ƙaddara. ‘Yar almajiri za ta zama sarauniyarmu a nan gaba. Idan kuma bai tara da ita ba, zan san dabarar da zan yi na hana faruwar hakan a tsakaninsu. Ko da gama ayyana hakan sai sarkin yaƙi ya nufi inda turakar sarki take. Kafin mutum ya isa inda wannan turaka take sai ya wuce ƙofofi bakwai. Kowace ƙofa guda akwai dakaru biyu a tsaye a hannun dama da na hagu, suna masu ba da tsaro. A ƙofar ta biyun ƙarshe ce babu kowa, don haka sarki na shiga cikin wannan ƙofa ta biyun ƙarshe sai ya janyo ta ya rufe, sannan ya shiga ta ƙarshe a inda ƙofar turakar sarki take. Yana shiga wajen ya jiyo sautin muryar amarya Nasmira tana ba shi wannan labari mai daɗin gaske. Ko da ya kasa kunnensa ya fara sauraron labarin daga tsaye. Bai san sa'ad da ya tsugunna ƙasa dab da ƙofar turakar ya ci gaba da sauraro saboda daɗin labarin ba. Take ya mance da abin da ya kawo shi har dare ya raba sosai. Zuwa lokacin da Nasmirat ta yi shiru ga barin zancen mai daɗi, idanun sarkin yaƙi a ƙeƙashe suke, ko alamar barci babu a tare da shi. Take ya ji kamar ya miƙe zumbur ya faɗa cikin turakar ya yi wa Nasmirat dole ta ci gaba da bayar da labarin.
Jiyo munsharin sarki ne ya sa ya natsu ya dawo cikin hayyacinsa. Jim kaɗan sai sarkin yaƙi ya miƙe tsaye ya leƙa ta cikin turakar ta cikin ƙofar makullin ƙofar. Kawai sai hango amarya Nasmirat kwance a ƙasan gadon tana ta faman share barci. Shi kuwa sarki a kan gadon yake ta yin nasa barcin. Ko daga haka sai sarkin yaƙi ya ce a cikin zuciyarsa, "Kaico, amma dai wannan sarkin namu ya cika shashanci. Ya za a kawo maka sabuwar amarya, amma a yau daren amarcinka da ita ka ɗingire a kan gado kana ta faman share barcin banza, ba za a more amarci ba. Ko da ke gaskiya ba laifinka ba ne, domin wannan labari da take baka mai ɗan karen daɗi daban al'ajabi ya fi amarcin daɗi." Ko da sarkin yaƙi ya zo daidai nan a zancen zucinsa, sai wata zuciyar kuma ta daka masa tsawa ta ce, "Kai sha sha sha, ka shiga taitayinka, kai sani cewa yanzu ne ka sami babbar damar da za ka magance matsalar da Boka Aulat ya gaya maka. Tunda ba ka son ka sace sarki, mai zai hana ka saɗaɗa ka shiga cikin turaka ka kashe amarya Nasmirat ba tare da shi kansa sarki ya sani ba ko ya ji motsinka ba? Kana gamawa da ita sai ka ruga can wajen su Boka Aulat ka sanar da su komai domin a san matakan da za su ɗauka." Ko da gama ayyana hakan a cikin zuciyarsa, sai farin ciki ya kama shi. Kai tsaye sarkin yaƙi ya nufi turakar yana tafiya cikin sanda. Da isarsa sai ya kama maruƙin ƙofar ya murɗa shi a hankali yadda kunne ba zai ji motsin komai ba. Cikin sa'a kuwa ya buɗe ƙofar kaɗan ya kunna kai yana mai sake janyo ƙofar. Ko da ya dubi sarki Ram ya ga gemunsa har ƙyalli yake yi saboda ya sha mai, kuma yana ta faman zabga munshari tamkar na jaki. Sai dariya ta nemi suɓuce masa, sai sauri ya ƙunshe bakinsa. Yayin da ya dubi amarya Nasmir a cikin rigar barci, ya yi arba da kyakkyawar surar jikinta, kuma ya dubi kyakkyawar fuskarta mai haske da sheƙi tamkar wata daren 12. Sai ji nadama ta zo masa bisa nufin kashe ta. Take zuciyarsa ta ce da shi, "Amma fa idan ka kashe wannan kyakkyawar budurwar ka cuci angonta, don har ya bar duniya ba zai sake samun mace kamar ta ba. Kai kanka inda da hali ai da ka fara more albarkarta kafin ka kashe ta." Ko da ya zo nan a tunaninsa, sai kuma wata zuciyar ta daka masa tsawa ta ce da shi, "Wai shin ka manta ne da bayanin Boka Aulat cewar idan wannan amarya ta rayu sai ta kashe sarki ta mai gurbinsa ta zamo sarauniyar birnin Kisra? Alhalin kuma ta kasance mara cikakken asali, 'yar almajiri mai bara a kasuwa?" Ko da gama ayyana hakan sai sarkin yaƙi ya ji dukkan tausayi da imani ya kawo daga cikin ransa. Nan take ya zaro wata sharɓeɓiyar wuƙa daga jikin ƙugunsa ya durfafi inda Nasmirat ke kwance.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.